Cikakke kuma takaitaccen tarihin Baba Buhari tun daga haihuwa har mutuwa a cikin minti 1.5, ku biyo ni. An haifi Baba Buhari a shekarar 1942 a garin Daura da ke Katsina. Baba Buhari shine ɗana 23 a wajen mahaifinsa, kuma mahaifinsa ya rasu tun yana ɗan shekara 4. Daga nan mahaifiyarsa ta raine shi. Baba Buhari ya yi primary ɗin shi a Daura da Mai Aduwa tsakanin 1948 zuwa 1952, wanda har zuwa 1961, a inda a nan ne fa ya gama secondary school ɗin. Ya yi secondary school ɗin shi ne a Government College Katsina. A shekarar 1961, shekara ɗaya bacin samun 'yancin Najeriya, Baba Buhari ya shiga Nigerian Military Training College wacce take Kaduna, Najeriya, wanda a nan ya training ɗin shi na soja fa haka commission ɗinsa a matsayin second lieutenant a shekarar 1963. A shekarar 1965 kuwa ya yi course ɗin Army Mechanical Transport a Borden da ke London. Baba Buhari ya auri matarsa ta farko Safinatu Yusuf a shekarar 1971 da ta haifa masa yara guda biyar, ciki har da Zulaihat, Fatima, Musa, Hadiza da kuma Safinatu. A shekarar 1973 ya je makaranta a India. To fa an zo gun, a shekarar 1975 aka yi juyin mulki a Najeriya wanda Baba Buhari ya bada haɗin kai aka hamɓar da Janar Yakubu Gowon, Janar Murtala Muhammad ya hau kan mulki, wanda ya zama military governor na North Eastern State, wato Borno yanzu. Bacin da aka shi Janar Murtala Muhammad fa, Olusegun Obasanjo ya naɗa Baba Buhari shugaban hukumar ANNPC ta yanzu. A shekarar 1977 fa Baba Buhari ya zama military secretary at Supreme Military Headquarters. To fa a shekarar 1983 ne fa aka ƙara yin wani juyin mulkin wanda aka tsige shugaban ƙasa Shehu Shagari, aka naɗa Baba Buhari a matsayin Commander in Chief na Nigerian Armed Forces, wanda ya ɗauki tsauran mataki a kan cin hanci da rashawa. Ina ku za mu iya ƙarasa labarin a cikin minti 1.5, amma dai mu je. A shekarar 1985 aka ƙara juyin mulki, aka hamɓarar da Baba Buhari, Major General Ibrahim Babangida ya hau mulki. 1988 ya rabu da matarsa Safinatu, ya auri Aisha Halilu a 1980. First Lady ɗin mu ta yanzu kenan, suna da yara guda biyar da ita, akwai Aisha, Halima, Zara, Amina da kuma Yusuf. A shekarar 1994 Abacha ya naɗa shi Executive Chairman na Petroleum Trust Fund. A shekarar 2003 fa Baba Buhari ya shiga siyasa a jam'iyyar ANPP. Tun daga wannan shekarar Baba Buhari ya fita takarar shugaban ƙasa, ya takara da 'Yar'Adua, ya takara da Obasanjo, sannan zai kaya da Jonathan. Ta farko Safinatu fa ta rasu a shekarar 2006, na shekarar 2010 ne fa ya fita daga ANPP ya koma CPC. Dai ringida ringida a shekarar 2014 Baba Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya a ƙarshen jam'iyyar APC bacin da aka yi maja, a inda ya make, ko in ce ya hambare Goodluck Ebele Jonathan. Tun daga wannan lokacin Baba Buhari bai sauka daga mulki ba sai a shekarar 2023, wanda hakan ya mai da shi a tarihin Najeriya shugaba na biyu da ya fi kowane shugaba daɗewa a kan mulkin shugabancin Najeriya. Nan kuma Allah ya masa cika ranar 13 ga watan Julai 2025 a babban birnin London a wani asibiti sakamakon rashin lafiya. Na ƙara saƙon 40 a cikin alƙawarin da na muku, kuma wannan duka abin da na gaya muku alhaji tun da bincike na ne nan ba akan ido na aka yi ba, a haife ni ba, duk labarin da na faɗa muku ban da abin da ya faru daga baya bayan. Da haka Allah subhanahu wataala ya ji kan Baba Buhari, ya sa ya wuta mu ta Allah sa mu cika da imani. Nagode. Ga abubuwan da suka faru game da rasuwar Baba Buhari daga jiya zuwa yau a taƙaice. Na farko, ana sa ran gawar Baba Buhari za ta ƙaraso Najeriya ranar Talata ɗin nan, a inda ta dira a jihar Katsina ƙarfe 12. Nan take za a ƙarasa gidansa da ke Daura, a nan za a yi jana'izarsa, kuma a nan za a binne shi a cikin gidansa. Kuma kamar da kowa ya sani, a cikin daren jiya ne Baba Bola Tinubu ya wakilta Kashin Shatima da manya-manyan jigajigan mutane a Najeriya da nufin a je London a taho da gawar Baba Buhari Najeriya. To Kashin Shatima da abokan tafiyarsa sun isa birnin London kuma sun yi wa family din Baba Buhari ta'aziyya, kuma gobe za su taho da gawar Baba Buhari. Sai na gaba, manya-manyan shugaban ƙasashe daga faɗin duniya fa sun yi wa 'yan Najeriya gaisuwar rashin Baba Buhari, ciki har da Ibrahim Traore, shugaban ƙasar India, shugaban ƙasar Mali, Kenya, sannan kuma biyu daga cikin manya-manyan shugabannin ƙasashen duniya fa za su halarci jana'izar Baba Buhari a ranar Talata ɗin nan. Na aka dage Najeriya kuma manyan-manyan malamai, gwamnoni da kuma manyan-manyan masu faɗa a ji a Najeriya su ma sun yi jana'iza, sun kuma taya 'yan Najeriya jajen rashin Baba Buhari. Taka ce muku dai gobe manyan mutane daga ɓangare da dama na duniya da kuma Najeriya su hallara a garin Daura domin a yi jana'izar Baba Buhari. Dan haka Allah subhanahu wataala ya ji kan Baba Buhari da rai da lafiya, kuma Allah ya kai mu goben da rai da lafiya. Kuma na tura saƙon ta'aziyya ta ga familin Baba Buhari da kuma masoya Baba Buhari da kuma 'yan Najeriya baki ɗaya nima a karo na biyu. Allah ya samu dace. Fa an kwantar da Mamman Daura, ɗaya daga cikin aminai kuma ɗan uwan Baba Buhari na kusa, shi ma asibiti a London. Har yanzu dai ban tabbatar da abin da ke damun shi ba, amma dai waɗanda ba san Mamman Daura ba, shine na hannun daman Baba Buhari wanda sai ya faɗa Baba Buhari yake aikatawa. Ɗan uwan shi na jini, kai tare suka zauna da shi a cikin presidential villa ma. In taƙaice muku ma dai, Kashi Shatima da ya je gaisuwa a wajen iyalan Baba Buhari a London, ya je wajen gawa Baba Buhari, sai da ya karasa asibiti ya duba Mamman Daura. Mamman Daura dai aminin Baba Buhari ne, kuma duba da cewa ba shi da lafiya, wasu na tare da cewa gobe a London za a bar shi a taho a jana'izar Baba Buhari a Najeriya. Amma dai goben ta tabbatar da haka. Har yanzu dai shekarar Mamman Daura 85, kuma sa'an Baba Buhari ne kusan. Da haka ina addu'a Allah subhanahu wataala ya tashi ka faɗa ya saka fara ne. Allah ya sa mu dace.